To yanzu zai mana bayani akan sifofi wajibai a cikin haƙoƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah sifofi wajibai. Na zai bayani bayanu sifatil wajiba lillahi ta'ala, sifofin da suke wajibai a cikin haƙƙin Allah. Wata akwai abin da mutane ba su gane ba, sai su ce wai me yasa ko za a tabbatar ma Allah da sifofi guda 13, su sauran duk da yake faɗa ba sifofin sa ba ne? Mun yadda gaba ɗaya a tsarin wannan karantarwar duk wani siffa na cika siffan Allah ne, amma bitafsil a tsaya a yi ƙarin bayani, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, sai waɗanda suka tabbata da bayanai ɗin cikakku a cikin sunna. Wannan shine abin. Amma a imani a sifofin za ka ana imani da wasu ijmalan ne, wasu ana imani da su tafsilan. Suna ne ko da an yi imani da siffa, har da wanda ba mu sani ba, sifofin Allah ne, dai siffa ne na cika. Amma da tafsil waɗannan guda 13 ɗin, sifa nafsiyya alwujud da sifat ɗin da ake kira salbiya da sifatul ma'ani, waɗannan su ne sifofi guda 13. Sifatul ma'anawiyya ba su da wani ƙarin ma'ana, tunda in ka kalle su za ka gan su sifofi ne daga cikin sifatul ma'ani. Aka ce al-qudratu sai a ce kaunuhu ta'ala qadiran, aka ce al-irada sai a ce muridan, al-ilmu sai a ce aliman, al-hayatu hayyan, haka. To daga dai wa'annan sifofin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a siffanta shi da gaɓoɓi, sunan gaɓoɓi ma ba a siffanta shi da shi. Dalili shine halitta ne ke da gaba. Idan ka ba shi sunan gaba ka ce amma shi nashin wanda ya dace da shi still dai gaba ne. Kamar yanzu in ce ga wata halitta da baka taba gani ba, sai in ce tana da kafa, ai ka san ba lalle ya zama irin wannan ba ko, amma dai ai an san me ake nufi da kafa, ko dai ma ba irin naka ba ne, ka san me ake nufi da kafa. To ko ba ta da kafan da ka gani ma ba za ka iya nuna ba dai, amma ma'ana dai ka san gaba ne. To ba za a ce ai Allah yana da gaba kaza, hannu ba ko kaza, amma shi irin wanda ya dace shi duk abin da sunansa gaba ba za a siffanta Allah da shi, sai dai a siffanta shi da ma'anan abun. Kamar yanzu misali, ni ba zan ce maka Allah yana da ido ba misali, saboda ido zai iya sa maka tunanin ka fara tunanin a to wani irin ido, idan mutum ko irin idan kaza ko irin idan kaza, sai dai a ce Allah yana gani. Aka ga ba shi gaba ba, an ce Allah yana gani. Ban ce maka Allah yana da kunne ba, amma na ce maka Allah yana ji. An fahimta? Allah mai iko ne, Allah mai zance ne, ban ce maka Allah na da baki ba. Allah sami'an mai ji ne, ban ce yana da kunne ba. Basiran mai gani ne, amma ce maka yana da ido ba. Waɗannan su ne shi sa ce musu sifatul ma'ani, sifofi ne waɗanda ba a zahiri ne akwai su ba, a ma'ana ne. Shi sa ce musu sifatul ma'ani, hikiman kenan sifatul ma'ani. To a nan wannan siffar da za mu fara duba ita ce siffa ta al-wujud, domin an kasa masu zuwa siffa nafsiyya, ita ce siffan da duk sauran siffofin suna siffantuwa ne, suna zuwa ne bayan ita, domin ita ce take nuna samuwan zati, babu wani ma'ana da take karawa akan haka. An fahimta ai? Akan samuwan zati ba ta ta'allaka ba da jiran wani sifa tukunna kafin ita, ita ce take tsayuwa da kanta a matsayin ana nufin, aka ce alwujud na Allah ana nufin zati na Allah, samuwan Allah da kansa, zatin Allah tabaraka wa ta'ala shine ake nufi da wannan wujud din. Wannan sifa abin take nufi kenan. Fa'alan bi anna alwasfa bil wujudi min wajibati alwahid alma'bud. Sai ya ce to yanzu fa'alan ka sani bi anna alwasfa bil wujudi, lallai sifantuwa da samuwa, min wajibati alwahid alma'bud, yana daga cikin sifofi na wajibai, sifofi wajibai a cikin haƙƙin wanda muke bauta mawa. Ma'ana abu ne da la ya tasawwaru fil aqli adamu, sifantuwan cewa Allah samamme ne abu ne da hankali ba zai karɓa ce babu shi ba. Wajibi ne aqlan, hankali ba zai karɓa ce babu Allah ba. To wannan ita siffar ita kaɗai ne, shi yasa ake ce mata siffa nafsiya, kamar a ce rai. Kamar mutum misali idan ba shi da rai, duk wani siffa da za a siffanta shi ba zai siffanta ba, sai a kai ka tukunna za a faɗi wani siffa naka. To shi haka siffar take, ita ce take wakiltar kamar a ce zatin Allah, ita ce alwujud. Wannan shine abin da ke tabbatar da samuwan Allah. Kuma wannan samuwan na Allah Azali ne, abadi ne, abu ne da ba za ka faɗa yaushe yake ba. Yana kana Allah wala shay'a ma'ahu, haka Allah yake, sannan kuma haka Allah yana nan ko bayan ba komai. Saboda haka awwalan, abu na farko shine al-wujud, shine ake ce masa sifa nafsiyya, shi kadai ne a gidansa. Fa'alan bi anna al-wasfa bil wujud min wajibati al-wahid al-ma'bud, izahirun bi anna kull asarin yahdi ila mu'asirin fa'tabiri. A burhanu wujudihi ta'ala, wannan baitin yana yin bayani ne akan hujjan samuwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yake cewa izahir, abu ne zahiri da kowa ya sani, bi anna kulli asarin, duk wani alama, abu da aka aikata da zaka iya gani, duk wani abu da zaka gani, ya hadi ila mu'assirin, yana shiryarwa ne zuwa ga cewa akwai fa wanda ya yi shi. Ka shiga daji ne kana tafiya, sai kaga tarko an dana, me yake nuna maka? Akwai wanda ya dana tarkon nan. Tarkon nan bai zo ya tsana kanshi da kanshi ba. To don haka yanzu da halitta idan ka gani tana nuna maka ne cewa fa akwai wa, akwai wanda ya yi ta. Shi ne ya ce izahirun, abu ne zahiri da kowa ya sani, bi anna kulla asarin, kowane alama halitta da aka yi, wani aiki da aka kera ko riga ce aka yi, ya hadi ila mu'assiri, yana shiryarwa ne zuwa ga cewa akwai wanda ya shi. Ba a tabiri, ka lura da kyau zaka gane wannan. Shi yasa Allah ya cewa a sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah ya ce zan nuna musu ayoyi da alamomin gane akwai ni a sassanni, fil afaqi wa fi anfusihim, ko a cikin kanka zan nuna maka alaman akwai ni. Sai Allah ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, bai ma isa ba Ubangijinka yana halarci a cikin komai. Duk abin da ka kalla kamata ka gane akwai wanda ya abin kenan, shine annahu ala kulli shay'in shahid. Ba wai Allah da mutum sun zama ɗaya ba kamar yadda wawaye suke fasara, wai wahdatul wujud. Ana nufin ka ga komai a cikin Allah. Ina ganin ka ga al-qudratu wal irada, da nufin Allah ne da nufinsa da ikonsa ya samar da kai. To in ga wannan abun, ba wai in ga Allah a cikin ka ba, ya za in ga Allah? Wannan shine abin da ake nufi. Sai Allah ka tana cewa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin kanku ba ku iya gane cewa akwai Allah. Kai ka kalli kanka, Allah ce ba ku gani ne. To shine nake cewa izahirun bi anna kullu asarin yahdi ila mu'assirin fa atabiri. Wannan dalili ne da yake tabbatar da cewa akwai samuwan Allah. Wannan wujudiyyar nasa, samuwan na Allah, zatinsa akwai abin da ke nuna haka shine halitta. Wujuduhu lahu dalilun qati hajatu kulli muhdathin lisani. A wannan siffan akan ta za mu tsaya kafin mu dawo. Ita ce siffa a jere suke haka sifofin su. A gidan sifa nafsiyya, wannan sifa ta alwujud ita kadai ce. Wanda suka biyo ta su ne ake kira sifofi salbiya. Daga nan sai sifatul ma'ani guda bakwai, su ne sifofi 13 wanda dole a tabbatar ma Allah da su bi tafsir. Sauran kuma sifofin ma duk sifofin Allah ne, amma za a imani da su ne ijmalan a dunkule. Duk wani siffa na cika siffa ne na Allah. Wannan shine abin da suke nufi da wannan. Ba wai suna nufi wai a'a siffa bakwai ko Allah yake da shi ko siffa 13 ko siffa 20, ba haka ake nufi. Wanda ya wannan fahimta bai fahimta ba. Wannan shine za mu dakata nan, mun sallah sai mu ci gaba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina.